Ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Shirin Mahangar Tsaro dai shiri ne wanda ke tattaunawa da ƙwararru a ɓangaren tsaro, jami'an tsaro, har ma da masu fashin baƙi akan al'amuran da ƙasar da ke ciki domin tabbatar da inganta sha'anin harkar tsaro da kuma haɗin kan al'umma wajen warware wasu matsaloli da 'yan Najeriya suke fuskanta, walau dai ta fannin haɗin kai da kuma kawar da wasu matsaloli da suka shafi taɓarɓarewar tarbiyya da al'amuran da shafi hakan. To a yau a cikin shirin wanda ni Aminu Ɗahiru zan jagoranta, za mu tattauna ne mu ji wace irin gudunmawa ne ya kamata a ce ƙungiyoyin sa kai sun bayar domin ganin sun yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro da kuma ita kanta gwamnati domin tabbatar da ganin cewa an inganta sha'anin harkar rayuwar al'umma da kuma samar da tsaro a ƙasa. Musamman ganin cewa yanzu haka dai babbar matsalar da ke damun Najeriya ce wato matsalolin tsaro da kuma taɓarɓarewar tarbiyya har ma da ƙabilanci da kuma rashin haɗin kai ga al'umma, waɗanda wasu ke ganin wannan ke kawo koma baya ga al'amura na ci gaban ƙasar mu Najeriya. Da yau a cikin shirin dai muna tare ne da Kabiru Rabi'u Dankama, wanda shine shugaban ƙungiyar nan da ta mai da hankali wajen tabbatar da haɗin kai da kuma taimakon kai da kai domin kawo mafita ga irin matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki. Sannan akwai kuma wato Dr. Yakubu Muhammad Alhassan, wanda darakta ne a kwalejin kimiyya da fasaha da ke nan Kubwa a jihar Kaduna, sannan kuma shi ma wakili ne a ita wannan ƙungiya da take fafutuka domin tabbatar da ganin cewa an samar da haɗin kai da kuma taimakon kai da kai don fitar da 'yan Najeriya cikin ƙangin matsalolin tsaro da kuma rashin wato jituwa da ke damun al'ummar ƙasa. Wanda yau za su kasance tare da mu, za mu duba batutuwa da dama da ya shafi mahimmancin haɗin kai da kuma abubuwan ma da ita kanta wannan ƙungiya ta sa a gaba domin ganin ta sauke nata nauyin da yadda za a samu tsaro a ƙasa da kuma inganta sha'anin al'amura don gina rayuwar al'ummar Najeriya. To Kabiru Rabiu Dankama, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Mahangar Tsaro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala kulli halin muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da irin dama da lokaci da ke bamu na irin wannan al'amari da ya shafi abin da ya shafi ƙasa tamu da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum.
To Dr. Yakubu Muhammad Alhassan, wato darakta kenan kuma mai fashin baki kan sha'anin harkar tsaro. Kai barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Mahangar Tsaro.
Ya gajiya, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Dr. Kabiru, bari mu duba batun abin da ya shafi irin matsalolin da Najeriya take ciki a yanzu na ƙalubale da ko ina, wato rashin fahimtar juna, matsalolin tsaro da kuma ƙabilanci da rabuwar kawuna, wanda wani abin takaici duk da irin kiran da ake cewa ya kamata a ce Najeriya ta kasance ƙasa ɗaya dunkulalliya, wato ba tare da nuna wani bambancin addini ko ƙabilanci. Amma a yanzu za mu iya cewa batun ƙabilanci nan da rabuwar kai kusan abubuwa ne waɗanda suke daɗa da wato raba kawunan al'umma da kuma kawo matsaloli ga sha'anin harkar tsaro. Amma kai ya ka fuskanci lamarin?
Na'am. To alhamdulillah ala kulli halin. Da farko dai, kamar yadda ka yi magana kan Najeriya, kuma idan ka duba duka abin da ke faruwa yanzu a Najeriya, babu abin da ke ci ma ɗan Najeriya tuwo a cikin ƙwarya shine wannan matsalar tsaron nan. Yanzu a Najeriya yanzu idan da za a samu wani ci gaba, amma a ce gashi matsalar tsaron nan za ta ci gaba, amma ga wannan ci gaban, ɗan Najeriya zai ce maka baya son wannan ci gaban. Maganan tsaro ɗin nan shi ya fi damun sa. Idan za a ce babu komai amma tsaro ya samu, to hankalin ɗan Najeriya zai fi dawowa jikin shi. Kafin mu yi nisa, bari in ɗan koma mana baya. A lokacin da muna yara, mun san yadda Najeriya take. Najeriya ƙasa ce wadda za ka tashi daga Kano, Katsina, Zamfara, Jigawa, Gombe, Maiduguri, ka tafi kudancin Najeriya, hankalinka kwance. Ba ka tunanin komai, ba ka tunanin wani wanda zai tsangwame ka ko ya kwangwame ka. Ina da wannan tarihi. Sannan Inyamuri ko Bayarabe ko wani ƙabila da yake kudancin Najeriya zai taso daga can ya zo wannan jihohin arewacin Najeriya namu lafiya lau, ya zauna babu da wani matsala, kamar yadda Bahaushe zai tashi ya je can. So, amma abin da zai baka mamaki, sai ya kasance daga shekarun da aka ce dimokuraɗiyya ta fara yin mulki, tun daga lokacin Obasanjo, lokacin 'Yar'adua, lokacin Goodluck Jonathan, lokacin Buhari, lokacin wannan gwamnatin, Maimakon a ce ɗan Najeriya yana ci gaba da samun kwanciyar hankali da tsaro, to tun daga wannan lokacin sai tsaron ya fara bashi barazana. To ina matsalar take? Wannan shine question mark da kowane ɗan Najeriya ya kamata ya tambayi kanshi kuma ya tambayi shugaban shi. Dukkan muna da shugabanni tun daga matakin kansila har zuwa matakin shugaban ƙasa, tun daga matakin mai anguwa har zuwa matakin mai martaba, tun daga matakin council salawat, limami, ɓangaren addinai, har zuwa matakin babban masallacin juma'a da ke shugabancin babban masallacin ƙasa. Duka waɗannan shugabanni ne na al'umma wanda za su iya ansa wannan tambayi: ina matsalar nan take? Me ya sanya can shekarun baya muna zaune lafiya, yanzu kuma ya abubuwa suka lalace? Daga shugabanci ne koko daga mu ne al'umma? So kamar yadda kai magana akan ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu, mun san da cewa mu al'ummar Najeriya akwai wata gudunmawa da za mu iya badawa. Aiki ba za mu iya cewa gwamnati ta gaza ba, za mu iya cewa kila aikin ya yi mata yawa. So idan misali tun da mu muke kafa gwamnati 'yan Najeriya, mu muke zuwa mu yi ƙuri'a, mu zo mu yi zaɓe, tun da idan aiki ya yi mata yawa sai mu kama mata. In dai aikin ya yi mata yawa, to ba laifi. Hanyar da za mu kama mata kuma shine ta ya za mu haɗu al'umma mu yi ƙungiyoyi. Ba wai na ce sai kowa ya shiga ƙungiyar Good People of Nigeria ba. A'a, ya za mu kowane ɓangare a ce suna da ƙungiya, kowane al'umma suna da ƙungiya, suna da tsare-tsarensu kamar yadda doka ta tanada. Ya za mu yi mu haɗu a ƙungiyance mu tinkari waɗannan matsaloli, mu ga ya za mu yi maganin su. Alamin wannan shine magana ta gaskiya. Saboda menene? Wannan aikin kar mutum kowa ya je kwanta ya ce akwai gwamnati. Eh, akwai gwamnati, amma gwamnati aiki tsakani da Allah in har za a yi mata adalci, to gwamnati ba za ta shiga kowane gida ba a ƙasar nan. Gwamnati haƙƙinta ne ta kare ran mutum, ta kare dukiyar mutum a matsayin ka na ɗan ƙasa. Amma duba da cewa yanayin da ƙasa ta shiga ciki, inda za ta iya yanzu kullum ba ranar da ba za a kashe rai ba. To yanzu haka za mu zauna kenan, sai mu zauna mu ta kallon gwamnati ta yi mana. So a nan wurin abin da nake so a ta ɓangaren tambayar da kai ba da shawara a kowane ɗan Najeriya shi ne, idan ma ba za ka iya jan ƙungiya ba, to ka nemi ƙungiyar da take kusa da kai, ka yi rijista, ka shiga, a ba da kuma shawarwari cewa ga hanyar da za mu bi, muna ganin cewa mu taimaka. Misali, mu daga ɓangaren mu na Good People of Nigeria, na farko muna tantance mutane ma tukun kafin su shiga ƙungiya.
Dan kada a zaɓi mara gurbi ko kowa zaɓi ɓata gari.
Na farko ai ka san bature ce nobody know who is who. Ba wanda ya san wane ne wannan. Zai iya yiwa ka san da a matsayina na Kabiru dan kama, wannan ka san shi a matsayin Dr. Alhassan, amma baka san mu'amalar shi da jama'a ba, wannan baka san mu'amala na da jama'a ba. Amma me idan mun tantance ka, mun tabbatar da cewa eh, kana da record mai kyau, to za mu ɗauke ka ka zama memba namu. So muna son mu tantance domin mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun canja waɗansu halaye marasa kyau na 'yan Najeriya wanda ba su da kyau a cikin ƙungiyarmu, saboda waɗanda in suka gani daga wani waje su kwafi, su yi kwaikwayon abin da muke yi na alkhairi. Muna ƙoƙari mu ga cewa ya za mu yi mu jawo al'ummar Najeriya duka, babu ƙabilanci. Ba ma yin ƙabilanci a ƙungiyarmu, ba ma yin bambancin addini a ƙungiyarmu, ba ma zuwa mu nuna cewa a'a, mu mun yi kowa. Yau a matsayina na shugaban wannan ƙungiya mai albarka, idan muka ga cewa akwai mutumin da zai shigo da wata manufa domin buƙatar kanshi, za mu dakatar da shi. Muna yi ne domin amfanin al'umman ƙasa da ci gaban ƙasa. Wannan shi ne a taƙaice.
To amma dakta, idan muka duba halin da Najeriya take ciki, musamman ma Afirka a ko kuma ce Arewa, wanda za mu iya cewa da kusan har yanzu ma matsalolin tsaro da kuma taɓarɓarewar tarbiyya da abin da ya shafi irin almajiranci, kaga irin rashin zuwa makaranta, rashin ilimi, duk dai ya fi a wannan a yankin na Arewa. Yawa ne ya jawo mana wannan matsalar ko dai rashin kulawa ne da rashin kishin kai ya kawo wannan abu?
Assalamu alaikum Malam Aminu. Kamar yadda kai wannan tambayan, gaskiya na ji daɗi. Amma shin kafin wannan lokacin ba mu da yawa ɗin ne? Ina tunanin fa muna da yawa.
Sai dai a ce kila ba kai haka ba ko?
To, bari mu ɗauke shi hakan. Killa ba kai hakan ba. Amma kamar yadda ka yi tambaya, Sannan kuma yadda shi ciyaman nawa ya ɗan yi jawabi, akwai abin da nake son mu gane. A wannan lokacin da muke ciki, abu mafi inganci da ya kamata a ce muna la'akari da su, ba ma kulawa da su. Akwai lokacin da na tara mutane na nake gaya musu, na ce, abin da baka sani ba koya ya kamata ka yi, saboda in ka koya za ka sani. Duk da yawan mu, duk da cewa almajiranci, in dai akwai proper sensitization, malam.
Wato akwai wayarwa.
Akwai wayar da kai. Za mu samu saukin lamarin nan. Sai ka duba from our immediate community, ce daga inda muka fara. Sai ka sami yaro ya tashi yana wasu irin halayya wanda ba ta gidansu ba ne ma in ka duba. Amma a ce a cikin unguwa ba a iya gaya mai wannan abin da yake bai da kyau. Kaga gaskiya in a ce yau ana wayar da kai a cikin unguwanni, mu fara daga gidanmu, mu fara daga unguwanmu, a ce ana wayar da kai, ina ganin wannan kafin mutum ya ɗauke ka ya jefa ka cikin wani irin hali da kai ka san, kai kanka ka san cewa wannan halin ba tarbiyyan kasanka ba ne, ba tarbiyyan gidanku ba ne. Ai in dai akwai wayar da kai, ai mutum ya kamata ya gane abin da yake ciki. Na farko, kowane lokaci ina jawo hankalin mutane akan wayar da kai. Shi yasa da GPN ta shigo, abin da nake kara jaddadawa mutane irin namu na GPN, mu ringa wayar da kan mutane a unguwanni. Malaman da ke cikinmu su ringa wayar da kan mutane a masallatai. Fastocin da ke cikinmu a ringa wayar da kan mutane a masallatai. Yanzu sai ka samu a ce ai yau rashin aiki shi ya sa wani yake yin wannan irin halin. Rashin aiki shi ya kai mutum ya je joining wani banditry and others. Inda akwai wayar da kai, wannan abin ba abin yi ba ne. Ka karantar ma mutum illan abin da yake son ya fara, ko kuma illan abin da yake tunanin shine hanya. In akwai wayar da kai, Malam Aminu, ina ganin za mu samu saukin wannan lamarin sosai. Ko maganan almajiranci da sauransu, in akwai wayar da kai, ai ko da can ana yin almajiranci, amma abin ni ina ganin yanzu ne abubuwan. To, ina tuna, mu duba baya. Ina ganin ko lokacin shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan, akwai wani tsarin da ya ɗauka, almajiri school.
Samar da makarantar almajiranci.
Samar da makarantar Kuma arewacin Najeriya.
Kuma arewacin Najeriya.
Duk da cewa wannan lokacin manyanmu suna ta ganin cin fuska ne, ya za a ce iya project da za a kawo arewa kenan. Amma a wannan lokacin da a ce mun kula da kyau, muka ɗauki wannan a matsayin dama ce mu wayar da kai, to ko almajirancin will be in a modern way, sir. Ba irin yadda yara yanzu sun watsi gari suna kowa yana abin da ya ga dama ba. Amma a ce wannan lokacin mun riƙe wannan a matsayin dama mu wayar da kai, mu wayar da malamanmu na Mamadiya ga yadda ya kamata mu ma mu kama girman kanmu. Ko ba haka ba, Malam Aminu, ka gani abin da ya fi ni a nawa tunanin, in ana wayar da kan mutane, insha Allahu za a samu mafita.
Za a fahimci irin abubuwan da ya kamata a yi.
Madalla, malam.
To, Kabiru, bari mu duba wato irin abin da ya shafi haɗin kai ko kuma in ce taimakon kai da kai. Za mu iya cewa arewacin Najeriya nan ne wannan matsalar tafi rashin kulawa da kuma haɗin kai da kuma taimakon juna. Shi yasa kake ganin cewa kamar matsalolin a taɓarɓarewar tarbiyya da kuma haɗin kai ya fi yawa arewacin, koko me ka fahimta bisa naka nazarin da binciken?
Ok. To alhamdulillah, bari in yi magana akan, tunda ka yi magana akan haɗin kai ne. Fahimta na, zan yi magana akan ƙabilun da suke arewacin Najeriya misali. Major tribes da muke da shi a Najeriya kamar mu ne Hausa Fulani. To a lokacin da duk inda ka ga Bahaushe za ka ga kaman bai da wani aboki da ya wuce Bafulatani. Duk inda ka ga Bafulatani, in aka ce yana da wani aboki ƙabila, za ka samu Bahaushe ne. Akwai sauran ƙabilu da muke da su a arewacin Najeriya. To amma yanzu ga shi rashin haɗin kan ya sanya gaba ɗaya komai ya taɓarɓare. Komai ya lallace, ya zama abin da ya zama.
Babu wani yanzu wani ƙabila da zai ce a bari ya zo ya haɗa kan ƙabilun arewacin Najeriya su zama al'umma ɗaya. Sai dai yanzu da muke ƙoƙari mu ga in mun samu waɗansu mutane masu tunani irin namu domin mu ceto ƙasar Najeriya gaba ɗaya da faɗan ƙabilanci yayi yawa, to shine fa za mu ce to za mu jajirce mu ga cewa mun ci gaba da wayar da kan mutane, mu ci gaba da faɗakar da kan. Ok, program ɗin da muke nan wurin wata gudunmawa ce mai zaman kanta da ka ba da duniya ta ji ta sani. Don menene? Faɗakar da al'umma, kamar yadda abokina ya faɗa cewa yana ɗaya daga cikin abin da zai ceto ƙasar nan cikin halin da take ciki yanzu. Yankin arewa duk yanda za ka ga yanzu misali, ba laifi ba ne ba, akwai wata ƙungiya da ta fito ana ce da ita a ƙungiyar zallan Hausawa, ko ba haka ba? Yes, ba laifi ba ne in kun yi ƙungiya kun ce ku ƙabila kaza ne, ga ƙungiyar ku. Ka gane ko? Sannan kuma ba laifi ba ne mu mun zo mun ce muna son al'ummar Najeriya, ƙabilun Najeriya a zo a haɗu don a fahimci juna, don a kashe ƙabilanci. Yanzu idan ka je Plateau, faɗan da ake Plateau yana da fuska guda biyu. Yana da fuska na siyasa, sannan kuma yana da fuska na ƙabilanci da addini. Wannan shine kan gaba abin da ke ci yanzu. Za ka iya inda za ka ce yanzu mutanen da suka rasa kansu a dalilin faɗan ƙabilanci a Plateau State, in aka baka takarda a ce har sai ƙwaƙwalwanka ta gama mancin lissafin da za ka iya ɗauka. Wani yana wucewa kawai bai sani ba, bai san hawa bai san sauka ba, za a gama da shi. Don menene? Saboda menene? Ƙabilanci. Saboda shi ba ƙabilan waɗannan mutanen ba ne, ko kuma wasu ƙabilun sun zo sun yi wata ɓarna, an zo an farke akan waɗansu. So amma menene? Idan akwai faɗakarwa, in akwai wayar da kan al'umma, idan akwai ƙauna da juna, in ana zama, Bahaushe ya ce idan baki na haɗuwa rai ba zai ɓaci ba. Ko? So in dai ana haɗuwa teburi ɗaya, ana cin abinci ɗaya, lokacin sallah a haɗu a yi ma juna zumunci a matsayinmu na 'yan ƙasa ɗaya, lokacin wani bikin da addini na Christianity ko na ƙarshen shekara na Disamba in ya zo, a haɗu a zauna a yi magana a juna, a ƙaunaci juna, duk don me? Don a nemi zaman lafiya. To a haka haka za ka fahimci da cewa ƙasa za ta fara samun kanta. Mu taimaka wa wannan baiwa Allah Najeriya, uwa ce ta haifi kowa da kowa. Wannan Najeriya, in fact, in ka bincika shi ɗan adam fa ya zo ne ta hannun usulin salon duk wanda aka ce mai usulin ka zai ce shi ɗan adam. Wane ne Adam? Annabi Adam. Annabi Adam shi ne ɗan adam na farko da Allah ya fara halitta. Ya halicci matarsa Hawwa'u. Saboda haka ya kamata mu koma bayan mun sa tsoron Allah a cikin zukatanmu, mu yi karatun ta nutsu. To babu yadda za a yi a ce muna ci muna zaune a cikin ƙasa, muna ji muna gani, za mu bar ƙabilanci ta cin mu. Addinanci, ka je ka yi addininka, ka bar ni in yi nawa. Kuma bari ka ji wani abu, yanzu wannan ƙungiyar namu, irin yadda muke samun goyon baya da haɗin kan al'umma, muna fahimtar juna da mu musulmin da waɗanda ba musulmi ba, abin zai baka mamaki. In ka ga yadda muke rungumar juna da kanmu, muna zaman lafiya, muna taimakon kanmu, wallahi in ka gani sai abin ya baka mamaki, sai burge ka, ka ce ina ma a ce duk Najeriya aka ta. Saboda haka muna so mu yi amfani da wannan dama mutane su fahimci da cewa ba dole ba ne sai ka zo ka shiga ta a'a, kai ma ka je ka yi irin naka ƙoƙarin da zaka ba ma ƙasar ka goyon baya.
Wato kana ganin yanzu dai batun matsalar tsaro ta wuce a ce wai an batta ga su jami'an tsaro kaɗai ko kuma gwamnati.
A ina ai yanzu malam, tun dama kuskuren da muka ɗauka, mutane mun ɗauka akan cewa kawai matsalar tsaro ta shafi abin da ya shafi gwamnati ne kaɗai, matsalar tsaro ɗan sanda. Yes, ɗan sanda da soja abin da za su iya yi suna iya yi kuma suna yi. Muna godiya da jami'an tsaron Najeriya, muna godiya da gwamnatin Najeriya, ba komai, duk da ana ta samun matsaloli, ana ta samun, ba za mu ce ba za su ba sa yin komai ba, saboda su ma mutane ne irin ko ba haka ba? To amma menene mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, menene muke yi na ba su gudunmawa? Wannan shine magana ta gaskiya. Kar ka je ka kwanta gida kai ta bacci ka ce kawai kana da gwamnati, 'yan sanda, sojoji, a turo 'yan sojoji. A me wani tsari ka ɗauko a matsayinka na ɗan Najeriya wanda za ka ba gwamnatin Najeriya gudunmawa ta ɓangaren tsaro da take fama da shi? Idan muka fahimci da cewa wasu suna zargin akwai hannun gwamnati a ciki, to shikenan, amma menene iya binciken da kai ka gano akwai hannun gwamnati a ciki? Akwai hannun gwamnati a ciki, shikenan.
Kana da daman da za ka kai ƙaran gwamnati. Yes, kana da dama. Magana ta gaskiya. To amma me, kafin a kai ga wannan matakin, gudunmawar da za ka ba da shi ne ya za mu yi mu taimaka wurin faɗakar da al'umma su da kansu waɗannan da suke wannan ɓarnan. In 'yan Najeriya ne, ƙila akwai jahilci da yawa ya tun kafin a kai wannan matakin da ya musu yawa ba a ɗauka wannan hanyar ba. An ɗauka wannan hanyar na faɗakar da al'umma ya za a yi a zauna da su, a fahimtar da su, a sa su makaranta, a ba su aikin yi, a taimake su, a taimaka mai. Shi sanya muka zo da empowerment da development a cikin GPN ɗin. Akwai empowerment, akwai development. Duk ranar da Allah ya ba mu iko, za mu yi empowering ɗin mutum daga ɗaya har sama da miliyan. Muna iya ɗauka mu ba su aiki, mu ba su training. Wannan bawan Allah da yake zaune kusa da ni, darakta ne, kamar yadda ka ji, makarantar da take horar da ɗalibai na likitoci, School of Nurse Science and Technology. Yana da ɗalibai sama da, ban sani ba, za su iya kai sama da 500 a makarantar shi. Majority ɗinsu duk yawanci marayu ne. Yanzu haka nan wurin ina jin ya ba mu form wanda ya ce mu daga ƙungiyarmu na GPN ya ba mu form sama da mutum 30 nurses wanda ya ce mu kawo free of charge ya ɗauke su. So menene haka yake nufi? Kishin al'umma, taimakon al'umma. Ba wai a'a kawai ka tara kuɗi, ka tara dukiya, kai ta kallon ta ba ne shine gwaninta. A'a, menene damar da kake da ita za ka iya taimakon al'umma wanda ko bayan baka da rai mutane za su faɗa alkhairi a kanka? Wannan shine magana na gaskiya.
To amma dakta, misali idan muka duba irin gudunmawar da su wato al'ummar arewa suke bayarwa, har ma da su shugabanci, da arewa idan ana maganar shugabanci za ga hatta waɗanda suka riƙe ƙasa ma 'yan arewa suka fi yawa. Sannan kuma idan ana maganar ma kuɗi ne, masu hannu da shuni kansu, za ga 'yan arewan suka fi yawa. Sannan kuma ana ganin ma ko idan za a tantance batun abin da ya shafi wato ilimi kansa, 'yan arewan ba basu a baya ba. Amma me yasa duk da irin wannan gatan da muke da shi, ga ƙasar noma duk muna da ita, amma kuma za ga irin talauci da ɓarɓar tafi yawa a arewan?
To, Malam Aminu, wannan tambayan da ka yi gaskiya magana ne mai muhimmanci. Amma yanzu mu fara dubawa. Shi duk da waɗannan mutanen da waɗannan matakan da ka lissafa, mutane nawa ne suke iya jawo nakasa da su koko waɗanda suke ganin ba su da ƙarfi su taimaka musu? Quite okay, muna da su, muna da manya, muna da masu ilimi, muna da, amma in ka zauna ka duba, kowa kanshi ya sani. Da a ce yau, kamar yadda Allah ya azurta mu da irin waɗannan mutanen cikinmu a arewacin Najeriya, a ce kowa zai ce a anguwana bari ni in ba da ma guduma a gidana ko a unguwana. Mafi yawan mutanen ga Malam Aminu da kake magana a kansu, wallahi sai ka je gidansu, daga su sai iyalansu. Haka ɗin ne? Da a ce yau, akwai abin da nake gaya ma mutane, ce da a ce yau duk wani mai arziki a kasan shi ko kuma a gidan shi zai taimaki mutanen da ke kusa da shi, to insha Allah ko bai kai ko ina ba, ya riga ya ɗauki mataki. A ce wani zai samu ya ɗauka ya ɗaura daga inda ya tsaya, ai alhamdulillah. Babban matsalar mu shine duk da wannan matakin da Allah ya azurta arewacin Najeriya da su, sai ka ga cewa mutane ne wanda kansu kawai suka sani. Shi ya sa muke har yanzu muke fama da wannan irin damuwa. Kuma abin da mu muke mantawa da shi, kare bari in yi magana kaɗan akan arewacin Najeriya. Mutumin arewa an san shi da addini. Kuma mutumin arewa ko ba komai an san shi da kamantawa. Da can lokacin da muna yara, za ka tarar yau in yau a ce yau anguwan nan akwai marayu, za ka ga gaba ɗaya anguwa ana tunanin ya za a yi a taimaka wa mutane. Yanzu ka koma garin da kake ko kuma anguwan da ka fito, sai ka ga ga marayun ma suna fama, suna ma son a duba su, ba a ma kulawa da su gaba ɗaya. Da can ba haka yake ba, Malam Aminu. Da can ba haka yake ba. To da a ce yanda Allah ya azurta mu da wayannan mutanen da ka lissafa, ce kowa zai ringa dubawa na kasa, zai ringa duba na kasa da shi, alhamdulillah za mu gode wa Allah kuma za mu ji daɗin kasan gabaki ɗaya. Amma rashin imani ne ko menene yanzu ya shiga, ko dai son kai ne namu kuma ya sake kara shiga cikin mu, ban dai sani ba. Amma gaskiya ba ma duba abin da iyayenmu suka fara, Dama can in ka duba, ka tashi gidanka, za ka gama killa a gidanka, Malam Aminu, ka tashi ka sami babanka da wasu yaran da ma killa ma baka san ma ina suka fito ba. Killa 'ya'yan dangi ne, sai ka fara girma ce ai wannan yaron wani ka sani. Yanzu ana haka yanzu, Malam Aminu, da wuya kowa kan shi ya sani. Amma in Allah zai ba mu iko mu koma mu ringa duba irin mutanen da suke neman taimako ana taimaka musu, Malam Aminu, ko wannan barazanar insecurity da muke fama da shi, wasu yunwa ne mun sani. Shi yasa muka ce a ringa sensitizing yara, duk da cewa ba ku da abin yi. Yau sai ka ga yaro ya je ya yi karatu ya dawo, a yanzu a mai graduate ni dan yana da digiri. In ya zo gurin kai, kawai abin da ka sani sai ka ce a barka, congratulations, yaro ya gama digiri ya yi kaza. Ya kamata ka zaunar da shi ka nutsar da shi, gwamnati ba ta da aikin da za ta baka. Wannan karatun da kai, ya za ka yi ka taimaka ma al'umma?
Wato kada ya dinga tunƙaho da digirin nan.
Wallahi.
An wuce wannan lokacin.
An wuce wannan lokacin. Malam Aminu, ko kun kai ka san maganar da nake da can an ce in mutum ya gama karatu ana haɗa shi da gida ne da mota ko?
Mota.
To yau ina take?
Yanzu ko keken na ganin ma.
Ha, ba za ka samu ko allura ba. So in ya ni kamar yanzu in mutum ya kawo man takardu ya ce, "Ah, dakta, na fi gama karatu ga digiri na ce to masha Allah." Abin da nake tambayin shi ne, me project da kai lokacin da kake karatu? Ya gaya min, zan ce Madalla.
Na kammala makaranta.
Me kake ganin za ka iya yi ma al'umma? Ina fa son ka gane wannan karatun ilimi ka je ka koya, kuma ba ilimi ne fa wanda kake son gwamnati ya baka aiki da shi ba. Ilimi ne wanda kake ganin za ka iya ci da kanka ba tare da gwamnati ba. To in muna da wannan tunanin, to za ka ga ma ko ma kwaɗayin jiran wani ma ba zai dame mu ba, Malam. Wallahi yau rayuwa ga ta nan, sai mutum ya je ya karatu yana jiran gwamnati ya zo ya ba shi aiki. Babu aiki a gwamnati yanzu.
Da amma su Kabiru da yake shi dan kasuwa ne, su ai suna samar da ayyukan yi. Shi yasa ina ganin suke ganin ko da matasan sun riga sun yi karatun nan, akwai inda za a jefa su ko?
Alhamdulillah. Kamar yadda kace ba a rasa nono a riga, akwai da yawa wayanda suke karatun ko ta albarkar kasuwancin da mu'amalar da muke da jama'a wanda suke da hannu da shunin da abin nan, muka ansu takardun nasu mu je mu nemo musu alfarma aikin kuma a sama musu. Wasu kuma ɗin kamfanoni ne irin mu private masu zaman kansu, muka je mu nemo musu aiki. Abin da dai muke ta ƙoƙari, muna so mu ɗan saman ma talakan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, relief a irin halin da ke ciki. Samu aikin yi, samu sana'a. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu misali, bai kai sati ɗaya ba, a cikin 'yan uwana akwai wanda ya matsa mun, yana ƙasa, ga iyali, ga yarinyar shi, ga waye waye da sauransu, ya matsa mun, dole na ne na rasa yadda zan yi. Ba ni da budget ɗin, ban da lissafi, amma ina jin haka na cire cikin wasu kuɗi, na cire na je na siya aka sai mai mota, saboda akwai waɗanda suke ci, al'ummar da ke ci sun fi mutum 30.
Subhanallah, shi kadai.
Yes, shi kaɗai.
Kila ya tara mata da yawa, ga yara, ga kuma ba baki.
Kuma yana zaune matansa biyu, kuma at least da mata da yara da ɗan uwa da duk aji, saboda rashin motan gaba ɗaya ya riga ya durƙushe. To amma me yanzu in ka ga yadda ake ta tura mun addu'a, ake ta mun fata, ana ta kira na, amma nake cewa ya isa, ya isa, alhamdulillah. Saboda haka dole za mu jajirce, ƴan uwana ƴan kasuwa da kuma jama'a wanda suke da zuciya mai kyau, daure duba a ga me kamata a taimaka wa al'umma samu sauƙi.
To wani abu da nake son dakta ka ƙare mana ƙarin haske a kai shine, wato akan abin da ya shafi irin karatun da ake koyar da ɗalibai ma a makarantun gaba da sakandare. Wasu ma suna ganin kamar lokaci da yake kamar tun daga sakandare ma yaro a fara koya mar wani wato sana'ar hannu wanda zai iya. Ko da yau idan ka gama sakandare in kana da halin ka ci gaba ka ci gaba, in ba za ka iya ba da ka fito da wani abu. Kamar wanda da mun san technical suke da irin wannan irin kwaloji na kimiyya ko kuma ce na fasaha kai. Su ne za ga yaro ya je ya koya, ya zo ya fito ya iya aikin kafinta ko ya je ya iya aikin walda. Duk wannan abubuwan da ke da shi ma kaɗai idan yaro bai ci gaba dai zai riƙe kanshi. To amma yanzu kusan wannan abubuwan duk za ga sun lalace. In ka je kwalejojin ma sai ka zubar da hawaye. Za ga duk kayayyakin duk sun lalace, wasu ma da an sace. Sannan kuma jami'o'i da ake magana, ga mutum ya ce yau shi injiniya ne. Ya je ya gama karatun injiniya din, amma ka ce bai zo ya yi injiniya, ka ce kila mechanic area karanta mechanical ne. Idan mota lalace sai ya je ne roadside mechanic. Shi ne zai gyara wa motar.
Kuma ko kuma ya karanta electrical, ya karanta bangaren gyaran wuta da sauransu, amma kuma idan mota ta rikice, ba abin da zai yi, ya je ya nemo wanda ma kila bai ma gama sakandare ba, shi zai zo gyara mishi. To ba gani ana akwai gyara game da sha'anin harkar karatun ilimin ma da ake ba ɗalibai a makarantun mu na Najeriya?
Kwarai, Malam Aminu, wallahi wannan maganin da kai gaskiya ne. In ka zauna, akwai abin da ni yana gaya wa mutane, ya kamata yau a ce aside curriculum activities da muke a makaranta, ya kamata a ce muna da extra curriculum waɗanda ba wai iya kwallo ko kuma sport ba ne. A ce ana wayar da kan mutane akan koyar da aiki na hannu. Yau, Malam Aminu, in ka je jami'anmu a Najeriya, sai a ce maka ai wannan ya karanci professional course ne. To shin wanda bai karanci professional course ba bai da abin yi kenan? Haka ya kamata a ce irrespective of abin da ka karanta, ya kamata a ce akwai aiki da ya kamata a ce an ware ana koyar da mutum, saboda in ya gama zai iya rika wannan a matsayin aikin hannu yana aiki. Kamar yadda kai magana, ba mu da technical department yanzu. In ka je jami'o'inmu, skill acquisition department babu. Amma yau in ka duba, da a ce yau a ce kowane makaranta zai ce, ni a nawa makarantar akwai abin da muke yi, irrespective of your department, muna hora ɗalibai akan karatun kiwon lafiya. Banda asibitin da zaka je, akwai technical and kuma skill acquisition department da mu muka kirkire ta. Ana koya maka yadda ake yin ɗinka jaka, ana koya ma yadda ake mixing detergent, sabulu kenan ko? Ehen, da sauransu, saboda muna so ne at the end of this whole time da kai spending da mu, kar ka koma gida just with biro da paper da sirinji na allura. Ya kasance kai ma kana da wani abin da za ka iya ce a wani fanni. Yau alhamdulillah, waɗanda muka horar da su a wannan hanyar, wallahi suna mana godiya. Malam Aminu, wallahi yau in kai ma yaro abin da yake ganin yana da wahala har ya iya, to ba zai taɓa manta da kai ba. Amma gaskiyan maganan shine wannan irin abubuwan daman da kake kai lissafa yanzu babu su a jami'o'inmu. Amma da gwamnati za ta mai da hankali, ko kuma irin private investors, irin wayanda suke da wayannan irin makarantu, za su ringa kawo wannan irin innovation, ko in ce za mu kira shi technical skills acquisition ɗin ga into the system as one of the extra curriculum activities. Ai an ce extra curriculum activities ba only sport bane da wasu abubuwa. Akwai abubuwan da ba cikin ka'idar karatunka bane, amma ana son a wayar da kai ne akan shi ko a nuna ma yanda ake yin shi saboda gobe. Yau, Malam Aminu, in ka dubi kasanmu Najeriya, ta riga ta zama abin tausayi. Kamar yadda ya ce mai faɗi, yau akwai abubuwa da yawa da in ka ce za ka ba mutum, zai ce da ka ba shi wannan gara ka samu tsaro na tsaron kasan nan. Insecurity is our major problem, ko? Amma yanzu me yake ɗauka, me yake sa ɗan Najeriya ya bar kasan ne ya je kasan waje yana aiki? Malam Aminu, ba aikin gwamnati ba suke yi ba kasan waje ba. Mu ma mun taɓa zuwa kasashen nan. Za ka je ka sami wani aikin da ɗan Najeriya ke a kasan waje aikin kaskanci ne.
Sosai.
Wallahi a nan gida in ka sa shi ba zai yi ba.
Amma da ke ya fita waje ya ga uwar bari.
To za ka je ka sami ɗan Najeriya yana gadi, kuma yana kiran iyalan shi a nan Najeriya, yana ga musu ina kasan waje. Wallahi in ka je ka sami wasu 'yan Najeriya a kasan waje, aikin kaskanci suke da digiri ɗinsu da suke gadara da shi a Najeriya. Wasu su wallahi kitso suke yi kasan waje. Wannan abin yanzu in ka zo Najeriya kana yin shi, kai ɗan daudu ne ko?
Can ku ita ce hanyar samun kuɗin. Kuma kila ga mutum ya tattara kuɗin ya dawo. A zo kuma za a dinga yaban shi, ana ganin ya zo, wato ya zo da alheri.
So yau da a ce mun wayar da kanmu akan irin abubuwan gane, muna iya fuskantar shi a Najeriya, ba sai mun taso mun je can ba. Ni abin da nake gaya mutane, duk abin da kake nema a can, in ka mai da hankali da iyaye da albarkan iyaye, insha Allah za a samu ta a Najeriya.
To amma misali, Kabiru, idan muka duba matsaloli da Najeriya take ciki, ba ma arewa kaɗai ba, matsalar tsaron nan. Kusan za mu iya cewa a da za ga matsala tana ɓangaren 'yan yankin Niger Delta ne, masu fasa bututun man fetur, wato suna ganin su kamar su ba a taimaka musu ko kuma su ana zuƙe arzikinsu ba tare kuma da ganin ana kyautata musu ba. Wanda ke dan ban manta ba, zamanin marigayi Umaru Musa Yar'adua da ya zo shine bullo da wannan tsarin na yin afuwa ga tsagerin yankin Niger Delta. Aka yi amnesty kuma aka zo ana ba su dan wani allowance, sai abubuwa suka lafa, sauƙi ya riga ya samu. Bayan wannan ta riga ta kau, kamar Yar'adua a lokacin ya rasu, aka samu matsalar Boko Haram ta taso daga Arewa maso gabashin Najeriya. Nan tun da aka kashe shi shugaban Muhammad Yusuf, sai kasance ma wutar kamar ma an ƙara yafa mata fetur. Matsalar ta ci gaba da ƙaruwa, yankin arewa maso gabas ta zama kamar no-go area ne. Abin takaici, ba a shawo kan wannan yankin ba, wannan matsalar ba, har da shi Goodluck Ebele Jonathan ya zo, matsalar ta ci gaba da karuwa, kai har ma za mu iya cewa gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya abu mai faɗaɗa yankin arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Kai yanzu wannan gwamnati ma za mu iya cewa kamar matsalar tsaron nan da sai ƙara karuwa take, kusan yanzu abu ma ne ma ke shi kusan ko ina sassa na Najeriya. To me ya kawo, me yasa kasa daƙile wannan abu har abin yake ta faman yaɗo, abin ga har yanzu har wasu ma sun fara ba da shawarwari mutane su riƙe makamai, su riƙe bindiga don su kare kansu, domin sun gano alamun cewa gwamnatin da jami'an tsaron ba za su iya ba? Dan na ga akwai sarakuna sun fito ƙarar sun faɗi wannan magana, ko akwai na ga sarkin Argungun ya fito, sarkin musulmi ma ya fito, duk sun nuna muhimmancin mutane su tashi tsaye su nemi bindiga su kare kansu.
To alhamdulillah, kamar yadda kai magana akan matsalar tsaro, da ba mu santa ba a Najeriya, amma mun santa kaɗan ne. Kowa ne zai ce maka ya san da matsalar tsaro a Najeriya. Ni mutumin jihar Katsina ne. So a da nakan iya tashi daga garinmu in hau mota ko in hau mashin in tafi wani gari lafiya, ko mun tsakar dare zan iya tahowa, bana fargaban komai. Amma yanzu ba zan iya ba. Shine magana ta Allah, saboda ina jin tsoro.
Ko da kana da bindiga?
Ko da ina Da ban san su wani irin bindiga ne da su ba.
da kace a tanada.
Ko ba haka ba? Kamar yadda ka bada misalin cewa da matsalan ta fara daga yankin Niger Delta. Shin matsalan tsaro da kai in zan iya tunawa da abinda ma muka sani in ana maganan rashin tsaro a riƙe bindiga, 'yan fashi da makami muka sani da a hanya. Wayanda suke fitowa su tare mota, su ce mota ta parking, a fito da kowa, a caje kowa, ba za su kashe kowa ba, ba za su kidnapping kowa ba. Abinda kuke da shi a mota shi za su kwashe, ko a aljihu, in suka ga kuɗi a aljihu su kwashe, in ba su gani ba su yi ma dukan tsiya a maida ku mota ku tafi. Amma yanzu duba ka ga halin da muke ciki. Yanzu kaɗan, to bari in gaya ma, wannan matsalar tsaron fa ya zama kamar zazzaɓi ne, kamar ciwo ne ya fara ma da zazzaɓi. Idan ka fara jin zazzaɓi ko ciwon kai, zaka ce bari ka nemi paracetamol ko Panadol Extra, ko ga dai doctor na kusa, bari ka sha Relief. Kuma ciwon in ka sha ka ji bai warke ba, gobe kuma maimakon ka je asibiti sai ka ce a ba matsala, bari ka ƙara shan wani magani ko bari ka je kemis, kuma ga asibiti ya kamata ka je. Wannan matsalar tun farko irin hanyoyin da ya kamata a ɗauka an mata riƙon sakainar kashi ne. Abin da ya kamata yi yanzu, misali, mu a matsayinmu da Good People of Nigeria organization ne, young organization ne da ke ƙoƙari ta taso domin ta taimaka wa Najeriya da al'ummar Najeriya domin a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, a samu soyayyar juna, a samu ci gaba a cikin al'umma. Amma me idan za mu samu, in gwamnati za ta taimaka, akwai ƙungiyoyi da yawa wanda gwamnati ta san da su, rijista CAC da su, ya za a yi a haɗu al'umma a taimaka wa al'ummar Najeriya, mu taimaka wa kanmu da kanmu. In ma baka taimaka ba, yanzu misali, Allah ji ƙan rai, mun yi rashin wa'insu bayin Allah guda uku wanda ba su yi shekara ɗaya da rasuwa ba. Akwai marigayi, Allah ji ƙan rai, tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, akwai kuma Dakta malami daga jihar Bauchi wanda ake ce mishi, wannan malamin nan daga jihar Bauchi wanda ake ce mishi Dakta Dutsen Tanshi.
Dutsen Tanshi.
Yawwa, sai kuma attajiri shi ma daga jihar Kano wanda Allah ya anshi ran shi, wannan Dakta Ɗantata.
Amin Ɗantata.
Aminu Alhassan Ɗantata. To kaga wa'annan wa'insu mutane ne masu daraja a cikin al'umma. Sun kai matakin da mutane sukan duba, sukan hango matsayin da suka taka na rayuwa.
Wasu suna ƙoƙarin su taka wannan matakin. To question mark ɗin, menene suka yi wa al'umma wanda mutane suke tunani da za su yi tunanin da za su yi akan mutane kansu shine addu'a ta alkhairi za su yi musu ko saɓanin haka? To a matsayina yau na shugaban Good People of Nigeria kuma shugaban kamfanin da ke sai da mota mai zaman kanshi, me nake wa mutane, me kuma zan iya wa mutane wanda in na yi sa'a in kai matakin kusa da waɗannan mutanen, me zan yi wa mutane? Haka zalika kai ma, haka mai kallo na, haka Malam Aminu, duk wanda yake ɗan ƙasa ne, ya zai iya taimaka wa al'umma, ya zai taimaka wa ƙasar shi? Saboda in bayan baya nan wurin, mutane su faɗi alkhairi a kan shi, su yi masa addu'a, addu'an alkhairi ta tadda shi a makwancinsa. A nan wurin nake son in yi amfani da wannan damar in kirawo waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan ta'addanci a ƙasarmu Najeriya. Da su da waɗanda suke aikatawa, su yi tunani, su ji tsoron Allah, su san da cewa akwai Allah, su tuna shekaru 1000 baya da suka wuce an yi wa'yansu mutane waɗanda suka yi zamani, an yi kafirai, kuma Allah ya ba su dama sun yi abin da suke so, amma daga ƙarshe yanzu suna ina? Suna ina? Ba su nan duniya, sun koma gurin Allah, suna can suna bayani. Haka zalika waɗanda suke ganin cewa sun samu dama za su fa tuna fa ran nan guda ɗaya ne, su ma fa za ta zo kansu. Idan ba su bari ba, suna ji suna gani ranar da za ta zo kansu ba, abin da suke yi ɗin nan fa Allah ba zai ba su ba. Su da haka muna kira ga al'umma, don Allah, don Annabi, don manzon Allah, su ji tsoron Allah, su tuna da cewa fa idan ba su bar wannan abun ba, ƙarshen su ba zai kyau ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
To Allah ya sa su jin.
Amin ya Allah.
To jama'a masu kallon mu, shirin wato Mahangar Tsaro kenan wanda yake zuwa muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma su gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, musamman ma akan abin da ya shafi abubuwa da ita wannan ƙungiya ta GPN ta ba da ƙarfi domin ganin ta aiwatar da ganin ta ba da tata gudunmawar wajen tabbatar da tsaro da kuma ci gaban ƙasa da gina al'umma. Da haka ne ku dakace mun, idan muka dawo za mu ɗora.
Wallahi shugabanni ku tuna ga ragamar ma hannunku, jan mu kuke miki, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda wani zubin a taɓa alli a gurza washar a gayan wawa da wawuso kankan a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na wato Mahangar Tsaro. Da haka nan za mu ci gaba da ɗorawa don ƙara sauran batutuwan da suka rage mana bayan dawowarmu da kawo rabin lokaci. To dakta, idan muka duba irin wayannan matsaloli da sai muka zayyana da kuma yanayin suka taso din da kuma irin suka zama illa a ƙasa, yau in za ka ba da shawara a naka nazarin, kana ganin me da me ya kamata, me aka gaza yi tukuna farko, sannan kuma me ya kamata yanzu a ba da ƙarfi don dai a samu mafita?
To, Malam Aminu, kamar yadda ka jefa min wannan tambayan. Da farko dai ina son gwamnati, kamar yadda ciyaman ya yi bayani, duk waɗanda suke da hannu cikin wannan abin ya kamata su ji tsoron Allah, su tuna akwai gobe, sannan kuma akwai ranar da za a tada mu gaban Ubangijinmu. Su ji tsoron Allah su bar wannan abin da suke yi. Sannan ya kamata a ce gwamnati ta ɗauko tsari, da gwamnati da jami'an tsaro sun ɗauko tsari, ingantaccen tsari wanda zai kawo ƙarshen wannan abu. Malam Aminu, akwai abin da mu a waje muke yawan ji kuma mu mun yadda, duk da cewa ba haka ba ne, mu mun yadda. Me yasa muka yadda? Mu dai ba security personnel ba ne. Amma yau sai ka sami mutum zai ce ma yau in gwamnati ya yi niyan wannan abin,
Ya kawo ƙarshe.
Ya kawo ƙarshe, zai kawo ƙarshe. To Malam Aminu, ƙarya ne? Ai ba ƙarya ba ne. So tsakani da Allah, in gwamnati ya yi niyya, yana da matakin da zai ɗauka kuma za a kawo ƙarshen wannan abun. Abin da ya sa na fara da gwamnati shine su ke da wuka, su ke da nama. In sun yi niyya yau, Malam Aminu, in ana son a kama ɓarawon waya, sai a ce za a yi tracking, kafin ka sani za ka ga sojoji, DSS ko ina a ƙofar gidan ɓarawon waya. Amma wannan da zai wanda suke kidnap mutane suna nan suna yin suna bidiyo suna Yau ya za a ce min ba a san inda suke ba?
bidiyo, tura.
Abin in ka duba, Malam Aminu, chairman, ya kaga wannan lamarin?
Al'amarin gaskiya.
So which means in za a iya kama ɓarawon waya, to su ma wa'annan mutane wallahi za a iya kama su. Ni shi yasa na ce duk da ni ba jami'an tsaro ba ne, ni kuma ba wani mai faɗa a ji ba ne a gwamnatin, na yarda cewa in gwamnati ya yi niyan wannan abu ya kawo ƙarshe, zai kawo ƙarshe. Duk da mu wannan roadside discussion za ka ce in gwamnati ya yi niyan a kawo ƙarshen wannan abun
za a iya, wato gwamnati ba ta niyya ba ne.
Gwamnati ba ta yi niyya ba ne. Gwamnati ya kamata ta zo ta shigo ta yi wannan abu. Sai kuma na biyu shine mu ma a matsayinmu na ɗan adam, in akwai abin da ka fahimta ko kuma kake gani na rashin dacewa a area ɗinka ko kuma a ce a domain ɗinka tsakanin al'umma, ya kamata mu ma mu ringa dubawa muna gyarawa. Yawancin abubuwan da ke faruwa yau ya fara ne da kaɗan-kaɗan. Yau in ka ga yaro yana sata ko kuma yaro ya zama wani matsala a cikin Al'umma.
al'umma.
A matsayinku na 'yan anguwa ko kuma mutanen da ke, ya kamata a jawo shi, ko kuma in ana ganin ba za a iya ba, a haɗa shi da hukuma a ladabtar da shi. Ina ga wannan mataki ne wanda in muka ɗauka, insha Allahu za a kawo ƙarshen waɗannan abubuwan ko kuma za a yanke haifan wannan abubuwan.
Za a samu sauƙi da mafita.
Madalla.
To Kabiru, Alhaji Kabiru, bari mu duba kusan abubuwa da za mu so mu ji ita wannan ƙungiya da aka kafa.
Na'am.
Ka san kusan kowace ƙungiya za ga ba a rasa da cewa kaɗan man ɗan bayani akan ta irin abubuwan da ke da, amma da haka na san masu kallon mu za su so su ji shin ma meye makasudin kafa tan, sannan kuma yanzu wato burin ita wannan ƙungiya.
Na'am.
Ta GPN kenan zan ce ko? Kamar wata ƙungiya ta siyasa. Da tunda ka ce dai wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce.
Ba ta siyasa ba ce.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan tambayar sosai. Ita wannan ƙungiya ta ƙungiya, asalin ƙungiya tana farawa daga mutum ɗaya ne. Tunanin mutum ɗaya ne yake, akwai abin da yake damun mutum. So idan ya dame shi, sai ya zo da tunanin cewa ya za a ya samu solution kan wannan abin da yake damun shi. Sai ya fara tunanin bari ya je ya samu wannan mutum. Ƙila shi ma yana da the same wannan matsalar da yake damun shi. Kaga sun zama su biyu. In tunanin ya zo iri ɗaya. A haka za su ƙara kuma gayyato wani mutum ɗaya. Sun zama su uku. So wannan ƙungiya haka aka kafa ta. Ƙungiyar nan tunanin wani mutum ne guda ɗaya ya fito da wannan shawarar ya za ya taimaka wa ƙasar shi saboda abubuwa suna ta lalacewa. Sannu sannu har suka zama su biyu, suka zama su uku. Yanzu dai ƙungiya ina jin ta tafi tana da membobi sama da 150 da wani abu. To a hankali hankali muna so ƙungiyar nan in Allah ya yarda ta generating mutum sama da miliyan 1 da wani abu. Saboda kyakkyawan niyya da take da shi. Na farko, kamar yadda ka ji mun ce Good People of Nigeria, lallai muna son mu tantance mutanen kirki. A cikin wannan ƙungiya akwai malamai na addini, akwai shugabannin malamai na ɗariƙa, na Izala, akwai da sauransu, waɗanda kuma babu bambancin addini ko aƙida a cikin wannan ƙungiya. Mun yi magana akan jin tsoron Allah, akan wannan ƙungiya duk wanda zai shiga, zai shiga da tsoron Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai fastoci, akwai kiristoci, akwai mu musulmi ko malamai, akwai jami'an tsaro, akwai lauyoyi, akwai kaɗan daga cikin wa'yansu masu mulki waɗanda suke ba da shawara. Wa'yansu ba sa iya nuna fuskansu amma suna ciki, kuma suna ba da shawara, kuma suna maraba, suna amanna da wannan tafiya ta wannan ƙungiya.
So da haka wannan ƙungiya ƙungiya ce wanda take ƙoƙari ta taso ta ba da gudunmawa ma yankin inda take ganin cewa akwai matsaloli daga ɓangaren talauci. Nan za mu sa empowerment, za mu duba mu ga talakawan da suke ba su da aiki, ba su da sana'a yi. Idan mun samu mutanen da za su tallafa ma wannan ƙungiya, to za mu yi amfani da wannan tallafi mu je mu empowering ɗin yaran mata, yaran talakawa, mu ba su aiki, mu koya musu aiki. Wannan kenan. Sannan kuma development, akwai gyare-gyaren hanya, akwai gyare-gyaren makarantu haka na gwamnati, har da na islamiyya, har da na addinai da na coci wanda suke buƙatar taimako, wanda idan mun je mun ga zahiri kuma muna da wani abu a ƙasa, za mu je mu ba da domin me? Domin ci gaban al'umma ko ci gaban yanki. Sannan burin wannan ƙungiya ta ga cewa yadda kowa yake son ya samu walwala a ƙasar nan ya samu. Wannan shine samu zaman lafiya, samu ƙaunan juna, a samu soyayya tsakanin ƙabilu, a zauna lafiya, kowa ya girmama kowa, kowa ya girmama kowane addini. Girmama addinin wannan shi ma ya girmama naka. Kar ka zagi addinin wane, kar ka zagi addinin wane, wane ma kar ya zagi addinin kowa, ya tsaya matsayin shi inda Allah ya ajiye shi, sai a zauna lafiya. Rayuwa lokacin da Allah ya yi mutum ba zai wuce ba, amma kar ka yi sanadiyyar ɗaukar rayuwar ɗan adam. Wannan shi ne. Saboda haka za mu ci gaba kuma da ba da gudunmawa a duk ta kowane ɓangare ta yadda za a yi a samu a zauna lafiya a ƙasa. Wannan shi ne a taƙaice.
To Allah ya tabbatar mana.
Amin.
To madalla. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin wato na Mahangar Tsaro na wannan sati, ko kuma in ce na wannan lokaci. A madadin su bakin namu, na farko dai shi Alhaji Kabiru Rabiu Dankama, wanda shine shugaban ita wannan ƙungiya ta GPN, wadda take mayar da hankali wajen haɗa kan al'umma da kuma tabbatar da samar da wato taimakon kai da kai don gina ƙasa da kuma ci gaban al'umma. Da kuma shi wato Dr. Yakubu Muhammad Alhassan, wanda darakta ne a kwalejin nan ta kimiyya da kuma fasaha da ke garin Kubwa a nan garin Abuja, wanda shi ma ya kasance tare kuma shi ma wanda wakili ne ta wannan ƙungiya da take ba da gudunmawa wurin haɗa kan al'umma da kuma gina al'umma kansu, waɗanda suka kasance tare da mu domin ganin mun kawo muku wannan shiri da ya shafi al'umma, musamman ma irin halin da ƙasa take cikin taɓarɓarewar tsaro da tarbiyya da matsaloli da dama da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin an samu mafita. Da haka Alhaji Kabiru Rabi, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
To alhamdulillah, mu ma mun gode, kuma Allah saka da alkhairi. Wannan gidan talabijin mai albarka, Allah ƙara mai ɗaukaka, kuma a hankali hankali wata rana insha Allah ta'ala duk wanda yake son ci gaban ƙasar nan to muna gayyatar shi a wannan gidan talabijin mai albarka.
To Dakta Yakubu, mun gode ƙwarai da wannan dama da kuma wannan ziyara.
Na gode Malam. Allah ya kara girma da ɗaukaka.
Amin.
Allah kuma ya ma gidan wannan talabijin albarka.
To amin, amin ya Allah.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To jama'a masu kallon mu, wato a madadin sauran abokan aiki kuma waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Dashiru na shirya na gabatar nake cewa.